Ka shigo wurin aduka miki Laila, kyauta da can hali ne sun kai miki sarka. Su kayan mai isa to mai isa ne zai ɗauka. To ko mu da muke wurin gagami miki waƙa. Ashe hada isar gidan ku bayan da alaka. Kuna da kuɗi kina ta ba da kuɗi Laila. Ana ta ado ke kin girma masu ado Laila. Saman da ruwa ƙasan ta ba da miyar sallah. Kina da biyar Allah, kina san mai sallah. Har zumunci kin kulla.
Ai karko a shekaru ai irin da dabino.
We wish you happy birthday. Plus one.
We wish you
happy birthday. Oh, we wish you happy birthday. Plus one.
We wish you happy birthday. We wish you happy birthday.
Plus one.
We wish you
happy birthday. We wish you happy birthday.
Labarina, Labarina.
Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu a hankali.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na cuci kaina. Kashi na ɗaya. Labarin ya fara da cewa Hajiya Zainab Jumare bata ji daɗin irin yanayin da aka tashi da shi ba a ranar Litinin ɗin saboda dalilai guda biyu. Na farko, babu abin da ta tsana a rayuwarta irin tuƙi cikin ruwa, musamman ma idan aka ce ruwan saman bai tsagaita ba. Na biyu kuma, hargitsin da ya shiga tsakaninta da masoyinta na ɓoye, Dr. Bashir. Hakika ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba lokacin da saɓanin ya faru. Dr. Bashir likita ne a asibitin Hamdala Memorial Hospital. Tun sa'ar da ya gama karatunsa sai ya fara tunanin buɗe asibiti tashi na kansa. Yau shekaru 4 kenan da buɗe asibitin. Tun da yake bai taɓa ganin mace mai kyawun halitta kamar Zainab ba, ba kuma kyawunta ba ne kawai ke ruɗa shi ba, akwai wani abu daban da ke jikinta wanda kullum yake hana shi barci. Da zarar ya rufe idanunsa sai ya ga fuskarta tana yi masa murmushi. Don haka tun sa'ar da ya ƙyalla idanunsa sai ya tattara maitarsa gaba ɗaya ɗora a kanta. To amma sa'ar da ya ji abokinsa Alhaji Hamisu Jumare shi ne zai aure ta, sai duk maitarsa ta narke a cikinsa, ya fitar da rai. Sai dai kuma duk sa'ar da ta kawo ziyara asibitin nasa, to shi ne ke kan gaba yana tambayar ta abin da yake damunta, sannan kuma idanuwansa a kanta kamar maye. Alhaji Hamisu Jumare shi ne mijin kyakkyawar matar, kuma shi ne babban abokin Dr. Bashir. Ko kusa Alhaji Hamisu bai damu da zama a gida Najeriya ba, manyan yawon harkokinsa ya fi yinsa a ƙasashen ƙetare, sai ya yi wata 6 yana zazzaga ƙasashen duniya kamar wani tauraron ɗan adam. Mutum ne da kullum yake cikin aiki, babu hutu kamar zuciya, ya fi damuwa da kuɗi fiye da komai a rayuwarsa. Mutum ne na kusa da shi kan yi mamakin abin da ke sa shi barin wannan zuƙeƙiyar mata Zainab ya yi tafiyarsa, ba zai ko da waiwaye ta ba sai bayan wata 6 ko ma fiye. Zainab ta daɗe da gajiya da irin wannan halaye na mijinta. Bai kyautu ba abin da yake yi, ka tafi ka bar ni gida, baka ko tunanin haƙƙina a kanka, ka tuna fa so da ƙauna ce ta sa ka aure ni, amma dubi shekara 2 kawai da auren ka yi fatali da ni kamar ma ni ba matarka ba ce. Ta ce da shi wata rana suna zaune, kada ki damu Zainab, ni mata ba su fiye damuna ba, kuma ma in ban da abinki menene na damun kanki na rashin zamana? Ga kuɗi nan ki yi abin da kika ga dama, ki shaƙata abinki, ga kuma abokina nan Dr. Bashir zai kula da duk wata damuwarki. Ki rinƙa zuwa asibitinsa idan wata matsala ta taso, ba ni da kamar sa. Ya dafa kafaɗar ta ya ce, haba Zainab, me na damun kanki ne? Tun daga ranar ta daina yi masa zance, to sai dai shaiɗan ya yi halinsa. Bata daɗe da fara zuwa asibitin ba sai ta haɗu da Bashir. Nan da nan sha'awa da ƙaunarsa ta lulluɓe zuciyarsa, ita ma Sai ta ga babu wanda take sha'awar ya zo kusa da ita in ba Bashir ba. Don haka sai ta fara gayyatarsa zuwa gidanta ta hanyar ya rinƙa kawo mata wasu magunguna. Da farko ta so ta ƙi aminta da shi, amma daga baya sai ta ga abin da ya fi kamata ita ma ta saki jikinta da shi kawai. Yau kusan shekaru 4 kenan da ƙulla masha'ar da Zainab. Sau da yawa ma a gidan yake kwana. Yau wata 5 kenan da tafiyar Alhaji Hamisu Jumare, ba kuma shi da niyyar dawowa. A daren Litinin ɗin ne to suka samu rashin fahimta tsakanin Dr. Bashir da Zainab, saboda ta gaji da irin masha'ar da suke tafkawa. Na ce ka rabu da ni haka nan, ko kanka ya taɓu ne? Ta tambaye shi. Kaina bai taɓu ba, kuma da kike zance na ce miki ai wannan kalmar taimakonki nake ba tare da mijinki uban gantali ya sani ba. Hakan shi ya ɓata mata rai, ta fatattake shi, ta ce kuma kada ya sake shigo mata gida. Fitarsa ke da wuya sai ta kifa kai ta fara kuka, domin ita ba za ta iya rayuwa ba sai da namiji. To gashi kuma mijinta bai damu da ita ba, idan kuma ta nemi ya sake ta to ta tona wa kanta asiri, domin babu sauran jin daɗi. Idan ta ci gaba da zama da mijinta a haka to tana cutarsa ne, dole ta nemi mafita. Wannan shi ya sa safiyar Litinin ta zo mata cikin wani mawuyacin halin tunani da irin waɗannan guntattakin tunani har ta isa gida. A daidai lokacin da wannan ke faruwa a can filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, jirgin Dubai ke ƙoƙarin sauka. Da yawa daga cikin fasinjojin da ke saukowa Larabawa ne da kuma baƙaƙen 'yan kasuwa miloniyoyi, daga cikinsu kuwa har da Alhaji Hamisu Jumare. Alhaji Hamisu Jumare dogo ne kakkaura, garash ƙeƙeƙen ƙato baƙi, amma fuskarsa tana da kyawun gani, kuma da yawa daga cikin mutane ba sa ganin baƙinsa saboda tarin nerorinsa. Alhaji Hamisu ya biyo jerin gwanon mutanen yana tunane-tunane. Sau 4 kenan yana buga waya a gida domin ya sanar da Hajiya Zainab cewa ƙarfe 7:30 na dare za su sauka. Hakanan ya kira babban abokinsa Dr. Bashir, amma ga mamakinsa babu amsa. Mai yiwa ya wuce ya wace ta wuce ya wace watan nata na banza ta fita, ya ce cikin zuciyarsa. Mintuna 5 da saukowarsa wata ƙatuwar mansandi baƙa ta ja birki a gabansa kamar an jefo ta. Alhaji Hamisu ya dubi motar cikin mamaki, sannan ne to ƙofar motar ta buɗe, wani ɗan sanda ya fito ya sara masa, sannan kuma sai motar ta buɗe. Nan da nan fuskar Alhaji Hamisu ta washe da fara'a. A'a, Kwamishina Muhammad Sidiri, yau da kai kuma Allah ya fara haɗa ni daga shigowa ta ƙasar. Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Sidiri ya miƙa wa Alhaji Hamisu hannu suka gaisa, sannan ya ce, Alhajin Allah, kwana biyu rabonka da ƙasarmu. Wallahi kuwa kaga sai yanzu Allah ya dawo da ni, gashi ma ko tarɓata ba a zo ba, na buga wayar gidan har sau 5 babu amsa, kuma na kira Dr. Bashir shi ma haka, ban san me ke faruwa ba. Ab, to shigo mana sai mu kai ka gidan. Kwamishinan 'yan sanda ya dubi Alhaji Hamisu ya ce, a gaskiya lokaci ya yi da ya kamata a ce ka fara tafiye-tafiye da kyakkyawar matar nan taka. Kada fa ka bari mu yi maka fashi in baka nan. Mutanen biyu suka bushe da dariya. Alhaji Hamisu ya kai masa zungura ya ce, har yanzu dai kana nan da tsokanar na taka, kamar zamanin makaranta. In banda abinka, wane ne zai yi min fashin Zainab ɗita bayan na san duk duniya ba ta da abin so da ya wuce ni? Mutanen biyu suka sake fashewa da dariya. A can gaban motar da suke ciki, baburan 'yan sanda ne kusan guda 6 suna ta faman kwarara gudu game da jiniya domin a samarwa kwamishinan su hanya. Kwamishina ya dubi Alhaji Hamisu ya ce, kana da labarin wata mata da 'yan fashi suka kashe jiya? Na ga an buga a mujallu da jaridu. Alhaji Hamisu ya girgiza kai cikin jimami ya ce, kisa? Tab, wato Najeriya ma ta fara ɓaci da munanan ɗabi'un kashe-kashen al'ummar nan kamar a ƙasar Amurka. Wannan kenan. Dr. Bashir ya yi tagumi, fuskar suna ta faman naso kamar waina. Kusan sa'o'i 2 kenan suna ta tattaunawa tsakaninsu da likitocin. Daga ƙarshe dai suka yanke cewar za a rufe maganar, kada a sake ta fito fili, domin yin hakan zai ceto sunan asibitin daga sharrin 'yan jarida. Don kuwa ba ƙaramin abun kunya ba ne a ce fitaccen asibiti kamar wannan a ce wai likita ya mance da almakashi a cikin majinyaci, kuma wai har hakan ta yi sanadiyar mutuwar majinyacin. Wasu daga cikin daktocin da ke gurin asirtaccen taron sun so.
A fito da maganar fili, musamman ma a ce an yi ikiyasin cewa Dr. Bashir ya yi wa majinyatan sama da 100 tiyata, a cikinsu kuma ba a taɓa samun wanda ya mutu yayin gudanar da aikin ba. Hakan ce da yawa daga cikin likitocin ke jin haushinsa saboda ganin nasibin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Sai wajen ƙarfe 6:30 na yamma, Dr. Bashir ya dawo gida wujiga-wujiga, kai kana ganinsa ka san ya ji jiki. Dr. Bashir ya yi ajiyar zuciya, sannan ya jingina bayansa a makarin kujera ya ƙura wa bango ido. Zainab, ya ce a sanyaye, kai ka ce daman a ɗakinta yake zaune kusa da shi. Ba zan iya rabuwa da ke ki faɗa masa ba, dole na nemi mafita, ya ce da kansa. Kada ka sake na ƙara ganin mummunan fuskarsa a gidan nan, kuma sai na faɗa wa abokinka irin masha'ar da muke tafkawa idan ya dawo. Ya tuno baƙaƙen maganganun da ta yi ta jifan shi da su. Dr. Bashir ya sake tashi tsaye ya nufi tagar ɗakin ya leƙa waje, sannan ya dawo ya sa takalminsa cikin sauri ya nufi ƙofar gidan. Babu abin da zai hana shi ɗaukar mataki wallahi. Zuciyarsa tana saƙa masa cewa idan na yi wasa tona min asiri za ta yi. Kaga kenan ko dai ban mutu ba za ta ɓata min aikina na ƙwararren likita, gwara in je in baiwa zuciyata magani. Dr. Bashir nake faɗin haka cikin zuciyarsa. Ya shiga motarsa ƙirar Honda cikin gaggawa ya nufi gidan Hajiya Zainab a lokacin ƙarfe 7:30 na yamma. Ya ƙudurta a ransa cewa dole ne ma ya shawo kanta ko ta halin ƙaƙa, domin idan har ya kasa shawo kanta to shi rayuwarsa ba ta da wani amfani, tunda har ya kashe rai guda sakamakon abin da take shirin ƙullawa tsakaninsa da abokinsa. To wa ya san me gobe za ta haifar? To, masu sauraro, da fatan za ku yi min afuwa mu kasance a shiri na gaba.
Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu hankali. Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu hankali.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na cuci kaina. Kashi na ɗaya. Labarin ya fara da cewa Hajiya Zainab Jumare bata ji daɗin irin yanayin da aka tashi da shi ba a ranar Litinin ɗin saboda dalilai guda biyu. Na farko, babu abin da ta tsana a rayuwarta irin tuƙi cikin ruwa, musamman ma idan aka ce ruwan saman bai tsagaita ba. Na biyu kuma, hargitsin da ya shiga tsakaninta da masoyinta na ɓoye, Dr. Bashir. Hakika ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba lokacin da saɓanin ya faru. Dr. Bashir likita ne a asibitin Hamdala Memorial Hospital. Tun sa'ar da ya gama karatunsa sai ya fara tunanin buɗe asibiti tashi na kansa. Yau shekaru 4 kenan da buɗe asibitin. Tun da yake bai taɓa ganin mace mai kyawun halitta kamar Zainab ba, ba kuma kyawunta ba ne kawai ke ruɗa shi ba, akwai wani abu daban da ke jikinta wanda kullum yake hana shi barci. Da zarar ya rufe idanunsa sai ya ga fuskarta tana yi masa murmushi. Don haka tun sa'ar da ya ƙyalla idanunsa sai ya tattara maitarsa gaba ɗaya ɗora a kanta. To amma sa'ar da ya ji abokinsa Alhaji Hamisu Jumare shi ne zai aure ta, sai duk maitarsa ta narke a cikinsa, ya fitar da rai. Sai dai kuma duk sa'ar da ta kawo ziyara asibitin nasa, to shi ne ke kan gaba yana tambayar ta abin da yake damunta, sannan kuma idanuwansa a kanta kamar maye. Alhaji Hamisu Jumare shi ne mijin kyakkyawar matar kuma shi ne babban abokin Dr. Bashir. Ko kusa Alhaji Hamisu bai damu da zama a gida Najeriya ba, manyan yawon harkokinsa ya fi yinsa a ƙasashen ƙetare, sai ya yi wata 6 yana zazzaga ƙasashen duniya kamar wani tauraron ɗan adam. Mutum ne da kullum yake cikin aiki, babu hutu kamar zuciya, ya fi damuwa da kuɗi fiye da komai a rayuwarsa. Mutum ne na kusa da shi kan yi mamakin abin da ke sa shi barin wannan zuƙeƙiyar mata Zainab ya yi tafiyarsa, ba zai ko da waiwaye ta ba sai bayan wata 6 ko ma fiye. Zainab ta daɗe da gajiya da irin wannan halaye na mijinta. Bai kyautu ba abin da yake yi, ka tafi ka bar ni gida, baka ko tunanin haƙƙina a kanka, ka tuna fa so da ƙauna ce ta sa ka aure ni, amma dubi shekara 2 kawai da auren ka yi fatali da ni kamar ma ni ba matarka ba ce. Ta ce da shi wata rana suna zaune, kada ki damu Zainab, Ni mata ba su fiye damuna ba, kuma ma in banda abinki, menene na damun kanki na rashin zamana? Ga kuɗi nan, ki yi abin da kika ga dama, ki shaƙata abinki, ga kuma abokina nan Dr. Bashir zai kula da duk wata damuwarki. Ki rinƙa zuwa asibitinsa idan wata matsala ta taso, ba nan da kamar sa. Ya dafa kafaɗar ta ya ce, haba Zainab, me na damun kanki ne? Tun daga ranar ta daina yi masa zance, to sai dai shaiɗan ya yi halinsa. Bata daɗe da fara zuwa asibitin ba, sai ta haɗu da Bashir. Nan da nan sha'awa da ƙaunarsa ta lulluɓe zuciyarsa, ita ma sai ta ga babu wanda take sha'awar ya zo kusa da ita in ba Bashir ba. Don haka sai ta fara gayyatarsa zuwa gidanta ta hanyar ya rinƙa kawo mata wasu magunguna. Da farko ta so ta ƙi aminta da shi, amma daga baya sai ta ga abin da ya fi kamata ita ma ta saki jikinta da shi kawai. Yau kusan shekaru 4 kenan da ƙulla masha'ar da Zainab. Sau da yawa ma a gidan yake kwana. Yau wata 5 kenan da tafiyar Alhaji Hamisu Jumare, ba kuma shirya niyyar dawowa a daren Litinin ɗin ne, to suka samu rashin fahimta tsakanin Dr. Bashir da Zainab, saboda ta gaji da irin masha'ar da suke tafkawa. Na ce ka rabu da ni haka nan, ko kanka ya taɓu ne? Ta tambaye shi. Kaina bai taɓu ba, kuma da kike zance na ce miki ai wannan kalmar taimakonki nake ba tare da mijinki uban gantali ya sani ba. Hakan shi ya ɓata mata rai, ta fatattake shi, ta ce kuma kada ya sake shigo mata gida. Fitarsa ke da wuya sai ta kifa kai ta fara kuka, domin ita ba za ta iya rayuwa ba sai da namiji. To gashi kuma mijinta bai damu da ita ba, idan kuma ta nemi ya sake ta, to ta tona wa kanta asiri domin babu sauran jin daɗi. Idan ta ci gaba da zama da mijinta a haka, to tana cutarsa ne, dole ta nemi mafita. Wannan shi ya sa safiyar Litinin ta zo mata cikin wani mawuyacin halin tunani da irin waɗannan guntattakin tunani har ta isa gida. A daidai lokacin da wannan ke faruwa a can filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, jirgin Dubai ke ƙoƙarin sauka. Da yawa daga cikin fasinjojin da ke saukowa Larabawa ne da kuma baƙaƙen 'yan kasuwa miloniyoyi, daga cikinsu kuwa har da Alhaji Hamisu Jumare. Alhaji Hamisu Jumare dogo ne kakkaura, gare ƙeƙeƙen ƙato baƙi, amma fuskarsa tana da kyawun gani, kuma da yawa daga cikin mutane ba sa ganin baƙinsa saboda tarin nerorinsa. Alhaji Hamisu ya biyo jerin gwanon mutanen yana tunane-tunane, sau 4 kenan yana buga waya a gida domin ya sanar da Hajiya Zainab cewa ƙarfe 7:30 na dare za su sauka. Hakanan ya kira babban abokinsa Dr. Bashir, amma ga mamakinsa babu amsa. Mai yiwa ya wuce ya wace ta wuce ya wace ya watan nata na banza ta fita, ya ce cikin zuciyarsa. Mintuna 5 da saukowarsa wata ƙatuwar mansandi baƙa ta ja birki a gabansa kamar an jefo ta. Alhaji Hamisu ya dubi motar cikin mamaki, sannan ne to ƙofar motar ta buɗe, wani ɗan sanda ya fito ya sara masa, sannan kuma sai motar ta buɗe. Nan da nan fuskar Alhaji Hamisu ta washe da fara'a. A'a, Kwamishina Muhammad Sidiri, yau da kai kuma Allah ya fara haɗa ni daga shigowa ta ƙasar. Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Sidiri ya miƙa wa Alhaji Hamisu hannu suka gaisa, sannan ya ce, Alhajin Allah, kwana biyu rabonka da ƙasarmu. Wallahi kuwa kaga sai yanzu Allah ya dawo da ni, gashi ma ko tarɓata ba a zo ba, na buga wayar gidan har sau 5 babu amsa, kuma na kira Dr. Bashir shi ma haka, ban san me ke faruwa ba. Ab, to shigo mana sai mu kai ka gidan. Kwamishinan 'yan sanda ya dubi Alhaji Hamisu ya ce, a gaskiya lokaci ya yi da ya kamata a ce ka fara tafiye-tafiye da kyakkyawar matar nan taka. Kada fa ka bari mu yi maka fashi in baka nan. Mutanen biyu suka bushe da dariya. Alhaji Hamisu ya kai masa zungura ya ce, har yanzu dai kana nan da tsokanar na taka, kamar zamanin makaranta. In banda abinka, wane ne zai yi min fashin Zainab ɗita bayan na san duk duniya ba ta da abin so da ya wuce ni? Mutanen biyu suka sake fashewa da dariya. A can gaban motar da suke ciki, baburan 'yan sanda ne kusan guda 6 suna ta faman kwarara gudu game da jiniya domin a samarwa kwamishinan su hanya. Kwamishina ya dubi Alhaji Hamisu ya ce, kana da labarin wata mata da 'yan fashi suka kashe jiya? Na ga an buga a mujallu da jaridu. Alhaji Hamisu ya girgiza kai cikin jimami ya ce, kisa? Tab, wato Najeriya ma ta fara ɓaci da munanan ɗabi'un kashe-kashen al'ummar nan.
kamar a ƙasar Amurka. Wannan kenan. Dr. Bashir ya yi tagumi, fuskar suna ta faman naso kamar waina. Kusan sa'o'i 2 kenan suna ta tattaunawa tsakaninsu da likitocin. Daga ƙarshe dai suka yanke cewar za a rufe maganar, kada a sake ta fito fili, domin yin hakan zai ceto sunan asibitin daga sharrin 'yan jarida, don kuwa ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce fitaccen asibiti kamar wannan a ce wai likita ya mance da almakashi a cikin majinyaci, kuma wai har hakan ta yi sanadiyar mutuwar majinyacin. Wasu daga cikin daktocin da ke gurin asirtaccen taron sun so a fito da maganar fili, musamman ma a ce an yi ikiyasin cewa Dr. Bashir ya yi wa majinyatan sama da 100 tiyata, a cikinsu kuma ba a taɓa samun wanda ya mutu yayin gudanar da aikin ba. Hakan ce da yawa daga cikin likitocin ke jin haushinsa saboda ganin nasibin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Sai wajen ƙarfe 6:30 na yamma, Dr. Bashir ya dawo gida wujiga-wujiga, kai kana ganinsa ka san ya ji jiki. Dr. Bashir ya yi ajiyar zuciya, sannan ya jingina bayansa a makarin kujera ya ƙura wa bango ido. Zainab, ya ce a sanyaye, kai ka ce daman a ɗakinta yake zaune kusa da shi. Ba zan iya rabuwa da ke ki faɗa masa ba, dole na nemi mafita, ya ce da kansa. Kada ka sake na ƙara ganin mummunar fuskarsa a gidan nan, kuma sai na faɗa wa abokinka irin masha'ar da muke tafkawa idan ya dawo. Ya tuno baƙaƙen maganganun da ta yi ta jifan shi da su. Dr. Bashir ya sake tashi tsaye ya nufi tagar ɗakin ya leƙa waje, sannan ya dawo ya sa takalminsa cikin sauri ya nufi ƙofar gidan. Babu abin da zai hana shi ɗaukar mataki wallahi. Zuciyarsa tana saƙa masa cewa idan na yi wasa tona min asiri za ta yi. Kaga kenan ko dai ban mutu ba za ta ɓata min aikina na ƙwararren likita, gwara in je in baiwa zuciyata magani. Dr. Bashir ne ke faɗin haka cikin zuciyarsa. Ya shiga motarsa ƙirar Honda cikin gaggawa ya nufi gidan Hajiya Zainab a lokacin ƙarfe 7:30 na yamma. Ya ƙudurta a ransa cewa dole ne ma ya shawo kanta ko ta halin ƙaƙa, domin idan har ya kasa shawo kanta to shi rayuwarsa ba ta da wani amfani, tunda har ya kashe rai guda sakamakon abin da take shirin ƙullawa tsakaninsa da abokinsa. To wa ya san me gobe za ta haifar? To, masu sauraro, da fatan za ku yi min afuwa mu kasance a shiri na gaba.
Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu hankali. Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu hankali.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na cuci kaina. Kashi na ɗaya. Labarin ya fara da cewa Hajiya Zainab Jumare bata ji daɗin irin yanayin da aka tashi da shi ba a ranar Litinin ɗin saboda dalilai guda biyu. Na farko, babu abin da ta tsana a rayuwarta irin tuƙi cikin ruwa, musamman ma idan aka ce ruwan saman bai tsagaita ba. Na biyu kuma, hargitsin da ya shiga tsakaninta da masoyinta na ɓoye, Dr. Bashir. Hakika ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba lokacin da saɓanin ya faru. Dr. Bashir likita ne a asibitin Hamdala Memorial Hospital. Tun sa'ar da ya gama karatunsa sai ya fara tunanin buɗe asibiti tashi na kansa. Yau shekaru 4 kenan da buɗe asibitin. Tun da yake bai taɓa ganin mace mai kyawun halitta kamar Zainab ba, ba kuma kyawunta ba ne kawai ke ruɗa shi ba, akwai wani abu daban da ke jikinta wanda kullum yake hana shi barci. Da zarar ya rufe idanunsa sai ya ga fuskarta tana yi masa murmushi. Don haka tun sa'ar da ya ƙyalla idanunsa sai ya tattara maitarsa gaba ɗaya ɗora a kanta. To amma sa'ar da ya ji abokinsa Alhaji Hamisu Jumare shi ne zai aure ta, sai duk maitarsa ta narke a cikinsa, ya fitar da rai. Sai dai kuma duk sa'ar da ta kawo ziyara asibitin nasa, to shi ne ke kan gaba yana tambayar ta abin da yake damunta, sannan kuma idanuwansa a kanta kamar maye. Alhaji Hamisu Jumare shi ne mijin kyakkyawar matar, kuma shi ne babban abokin Dr. Bashir. Ko kusa Alhaji Hamisu bai damu da zama a gida Najeriya ba, manyan yawon harkokinsa ya fi yinsa a ƙasashen ƙetare, sai ya yi wata 6 yana zazzaga ƙasashen duniya kamar wani tauraron ɗan adam. Mutum ne da kullum yake cikin aiki, babu hutu, Kamar zuciya. Ya fi damuwa da kuɗi fiye da komai a rayuwarsa. Mutum ne na kusa da shi kan yi mamakin abin da ke sa shi barin wannan zuƙeƙiyar mata Zainab ya yi tafiyarsa, ba zai ko da waiwaye ta ba sai bayan wata 6 ko ma fiye. Zainab ta daɗe da gajiya da irin wannan halaye na mijinta. Bai kyautu ba abin da yake yi, ka tafi ka bar ni gida, baka ko tunanin haƙƙina a kanka, ka tuna fa so da ƙauna ce ta sa ka aure ni, amma dubi shekara 2 kawai da auren ka yi fatali da ni kamar ma ni ba matarka ba ce. Ta ce da shi wata rana suna zaune, kada ki damu Zainab, ni mata ba su fiye damuna ba, kuma ma in banda abinki menene na damun kanki na rashin zamana? Ga kuɗi nan ki yi abin da kika ga dama, ki shaƙata abinki, ga kuma abokina nan Dr. Bashir zai kula da duk wata damuwarki. Ki rinƙa zuwa asibitinsa idan wata matsala ta taso, ba ni da kamar sa. Ya dafa kafaɗar ta ya ce, haba Zainab, me na damun kanki ne? Tun daga ranar ta daina yi masa zance, to sai dai shaiɗan ya yi halinsa. Bata daɗe da fara zuwa asibitin ba sai ta haɗu da Bashir, nan da nan sha'awa da ƙaunarsa ta lulluɓe zuciyarsa, ita ma sai ta ga babu wanda take sha'awar ya zo kusa da ita in ba Bashir ba. Don haka sai ta fara gayyatarsa zuwa gidanta ta hanyar ya rinƙa kawo mata wasu magunguna. Da farko ta so ta ƙi aminta da shi, amma daga baya sai ta ga abin da ya fi kamata ita ma ta saki jikinta da shi kawai. Yau kusan shekaru 4 kenan da ƙulla masha'ar da Zainab. Sau da yawa ma a gidan yake kwana. Yau wata 5 kenan da tafiyar Alhaji Hamisu Jumare, ba kuma shirya niyyar dawowa a daren Litinin ɗin ne to suka samu rashin fahimta tsakanin Dr. Bashir da Zainab, saboda ta gaji da irin masha'ar da suke tafkawa. Na ce ka rabu da ni hakanan, ko kanka ya taɓu ne? Ta tambaye shi. Kaina bai taɓu ba, kuma da kike zance na ce miki ai wannan kalmar taimakonki nake ba tare da mijinki uban gantali ya sani ba. Hakan shi ya ɓata mata rai, ta fatattake shi, ta ce kuma kada ya sake shigo mata gida. Fitarsa ke da wuya sai ta kifa kai ta fara kuka, domin ita ba za ta iya rayuwa ba sai da namiji. To gashi kuma mijinta bai damu da ita ba, idan kuma ta nemi ya sake ta to ta tona wa kanta asiri, domin babu sauran jin daɗi. Idan ta ci gaba da zama da mijinta a haka to tana cutarsa ne, dole ta nemi mafita. Wannan shi ya sa safiyar Litinin ta zo mata cikin wani mawuyacin halin tunani da irin waɗannan guntattakin tunani har ta isa gida. A daidai lokacin da wannan ke faruwa a can filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, jirgin Dubai ke ƙoƙarin sauka. Da yawa daga cikin fasinjojin da ke saukowa Larabawa ne da kuma baƙaƙen 'yan kasuwa miloniyoyi, daga cikinsu kuwa har da Alhaji Hamisu Jumare. Alhaji Hamisu Jumare dogo ne kakkaura, garash ƙeƙeƙen ƙato baƙi, amma fuskarsa tana da kyawun gani, kuma da yawa daga cikin mutane ba sa ganin baƙinsa saboda tarin nerorinsa. Alhaji Hamisu ya biyo jerin gwanon mutanen yana tunane-tunane, sau 4 kenan yana buga waya a gida domin ya sanar da Hajiya Zainab cewa ƙarfe 7:30 na dare za su sauka. Hakanan ya kira babban abokinsa Dr. Bashir, amma ga mamakinsa babu amsa. Mai yiwuwa ya wuce ya wacce ta wuce ya wacce ya watan nata na banza ta fita, ya ce cikin zuciyarsa. Mintuna 5 da saukowarsa wata ƙatuwar mansandi baƙa ta ja birki a gabansa kamar an jefo ta. Alhaji Hamisu ya dubi motar cikin mamaki, sannan ne to ƙofar motar ta buɗe, wani ɗan sanda ya fito ya sara masa, sannan kuma sai motar ta buɗe. Nan da nan fuskar Alhaji Hamisu ta washe da fara'a. A'a, Kwamishina Muhammad Sidiri, yau da kai kuma Allah ya fara haɗa ni daga shigowa ta ƙasar. Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Sidiri ya miƙa wa Alhaji Hamisu hannu suka gaisa, sannan ya ce, Alhajin Allah, kwana biyu rabonka da ƙasarmu. Wallahi kuwa kaga sai yanzu Allah ya dawo da ni, gashi ma ko tarɓata ba a zo ba, na buga wayar gidan har sau 5 babu amsa, kuma na kira Dr. Bashir shi ma haka, ban san me ke faruwa ba. Ab, to shigo mana sai mu kai ka gidan. Kwamishinan 'yan sanda ya dubi Alhaji Hamisu ya ce, a gaskiya lokaci ya yi da ya kamata a ce ka fara tafiye-tafiye da kyakkyawar matar nan taka. Kada fa ka bari mu yi maka fashi in baka nan. Mutanen biyu suka bushe da dariya. Alhaji Hamisu ya kai masa zungura ya ce, har yanzu dai kana nan da tsokanar nan taka kamar zamanin makaranta.
In ban da abinka, wane ne zai yi min fashin Zainab ɗita bayan na san duk duniya ba ta da abin so da ya wuce ni? Mutanen biyu suka sake fashewa da dariya. A can gaban motar da suke ciki, baburan 'yan sanda ne kusan guda shida suna ta faman kwarara gudu gami da jiniya domin a samarwa kwamishinan su hanya. Kwamishina ya dubi Alhaji Hamis ya ce, "Kana da labarin wata mata da 'yan fashi suka kashe jiya? Na ga an buga a mujallu da jaridu." Alhaji Hamisu ya girgiza kai cikin jimami ya ce, "Kisa? Tab, wato Najeriya ma ta fara ɓaci da munanan ɗabi'un kashe-kashen al'ummar nan kamar a ƙasar Amurka." Wannan kenan. Dr. Bashir ya yi tagumi, fuskar suna ta faman naso kamar waina. Kusan sa'o'i 2 kenan suna ta tattaunawa tsakaninsu da likitocin. Daga ƙarshe dai suka yanke cewar za a rufe maganar, kada a sake ta fito fili, domin yin hakan zai ceto sunan asibitin daga sharrin 'yan jarida, don kuwa ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce fitaccen asibiti kamar wannan a ce wai likita ya mance da almakashi a cikin majinyaci, kuma wai har hakan ta yi sanadiyar mutuwar majinyacin. Wasu daga cikin daktocin da ke gurin asirtaccen taron sun so a fito da maganar fili, musamman ma a ce an yi ikiyasin cewa Dr. Bashir ya yi wa majinyatan sama da 100 tiyata a cikinsu, kuma ba a taɓa samun wanda ya mutu yayin gudanar da aikin ba. Hakan ce da yawa daga cikin likitocin ke jin haushinsa saboda ganin nasibin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Sai wajen ƙarfe 6:30 na yamma, Dr. Bashir ya dawo gida wujiga-wujiga, kai kana ganinsa ka san ya ji jiki. Dr. Bashir ya yi ajiyar zuciya, sannan ya jingina bayansa a makarin kujera ya ƙura wa bango ido. Zainab, ya ce a sanyaye, kai ka ce daman a ɗakinta yake zaune kusa da shi. "Ba zan iya rabuwa da ke ki faɗa masa ba, dole na nemi mafita," ya ce da kansa. "Kada ka sake na ƙara ganin mummunar fuskarsa a gidan nan, kuma sai na faɗa wa abokinka irin masha'ar da muke tafkawa idan ya dawo." Ya tuno baƙaƙen maganganun da ta yi ta jifan shi da su. Dr. Bashir ya sake tashi tsaye ya nufi tagar ɗakin ya leƙa waje, sannan ya dawo ya sa takalminsa cikin sauri ya nufi ƙofar gidan. Babu abin da zai hana shi ɗaukar mataki wallahi. Zuciyarsa tana saƙa masa cewa idan na yi wasa tona min asiri za ta yi. Kaga kenan ko dai ban mutu ba za ta ɓata min aikina na ƙwararren likita, gwara in je in baiwa zuciyata magani. Dr. Bashir nake faɗin haka cikin zuciyarsa. Ya shiga motarsa ƙirar Honda cikin gaggawa ya nufi gidan Hajiya Zainab a lokacin ƙarfe 7:30 na yamma. Ya ƙudurta a ransa cewa dole ne ma ya shawo kanta ko ta halin ƙaƙa, domin idan har ya kasa shawo kanta to shi rayuwarsa ba ta da wani amfani, tunda har ya kashe rai guda sakamakon abin da take shirin ƙullawa tsakaninsa da abokinsa. To wa ya san me gobe za ta haifar? To, masu sauraro, da fatan za ku yi min afuwa mu kasance a shiri na gaba.
Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu hankali. Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu hankali.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na cuci kaina. Kashi na ɗaya. Labarin ya fara da cewa Hajiya Zainab Jumare bata ji daɗin irin yanayin da aka tashi da shi ba a ranar Litinin ɗin saboda dalilai guda biyu. Na farko, babu abin da ta tsana a rayuwarta irin tuƙi cikin ruwa, musamman ma idan aka ce ruwan saman bai tsagaita ba. Na biyu kuma, hargitsin da ya shiga tsakaninta da masoyinta na ɓoye, Dr. Bashir. Hakika ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba lokacin da saɓanin ya faru. Dr. Bashir likita ne a asibitin Hamdala Memorial Hospital. Tun sa'ar da ya gama karatunsa sai ya fara tunanin buɗe asibiti tashi na kansa. Yau shekaru 4 kenan da buɗe asibitin. Tun da yake bai taɓa ganin mace mai kyawun halitta kamar Zainab ba, ba kuma kyawunta ba ne kawai ke ruɗa shi ba, akwai wani abu daban da ke jikinta wanda kullum yake hana shi barci. Da zarar ya rufe idanunsa sai ya ga fuskarta tana yi masa murmushi. Don haka tun sa'ar da ya ƙyalla idanunsa sai ya tattara maitarsa gaba ɗaya ɗora a kanta. To amma sa'ar da ya ji abokinsa Alhaji Hamisu Jumare shi ne zai aure ta, Sai duk maitarsa ta narke a cikinsa, ya fitar da rai, sai dai kuma duk sa'ar da ta kawo ziyara asibitin nasa, to shi ne ke kan gaba yana tambayar ta abin da yake damunta, sannan kuma idanuwansa a kanta kamar maye. Alhaji Hamisu Jumare shi ne mijin kyakkyawar matar kuma shi ne babban abokin Dr. Bashir. Ko kusa Alhaji Hamisu bai damu da zama a gida Najeriya ba, manyan yawon harkokinsa ya fi yinsa a ƙasashen ƙetare, sai ya yi wata 6 yana zazzaga ƙasashen duniya kamar wani tauraron ɗan adam. Mutum ne da kullum yake cikin aiki, babu hutu kamar zuciya, ya fi damuwa da kuɗi fiye da komai a rayuwarsa. Mutum ne na kusa da shi kan yi mamakin abin da ke sa shi barin wannan zuƙeƙiyar mata Zainab ya yi tafiyarsa, ba zai ko da waiwaye ta ba sai bayan wata 6 ko ma fiye. Zainab ta daɗe da gajiya da irin wannan halaye na mijinta, bai kyautu ba abin da yake yi, ka tafi ka bar ni gida, baka ko tunanin haƙƙina a kanka, ka tuna fa so da ƙauna ce ta sa ka aure ni, amma dubi shekara 2 kawai da auren ka yi fatali da ni kamar ma ni ba matarka ba ce. Ta ce da shi wata rana suna zaune, kada ki damu Zainab, ni mata ba su fiye damuna ba, kuma ma in banda abinki menene na damun kanki na rashin zamana, ga kuɗi nan ki yi abin da kika ga dama, ki shaƙata abinki, ga kuma abokina nan Dr. Bashir zai kula da duk wata damuwarki, ki rinƙa zuwa asibitinsa idan wata matsala ta taso, ba ni da kamar sa. Ya dafa kafaɗar ta ya ce, haba Zainab, me na damun kanki ne? Tun daga ranar ta daina yi masa zance, to sai dai shaiɗan ya yi halinsa, bata daɗe da fara zuwa asibitin ba sai ta haɗu da Bashir, nan da nan sha'awa da ƙaunarsa ta lulluɓe zuciyarsa, ita ma sai ta ga babu wanda take sha'awar ya zo kusa da ita in ba Bashir ba. Don haka sai ta fara gayyatarsa zuwa gidanta ta hanyar ya rinƙa kawo mata wasu magunguna. Da farko ta so ta ƙi aminta da shi, amma daga baya sai ta ga abin da ya fi kamata ita ma ta saki jikinta da shi kawai. Yau kusan shekaru 4 kenan da ƙulla masha'ar da Zainab. Sau da yawa ma a gidan yake kwana. Yau wata 5 kenan da tafiyar Alhaji Hamisu Jumare, ba kuma shirya niyyar dawowa a daren Litinin ɗin ne, to suka samu rashin fahimta tsakanin Dr. Bashir da Zainab, saboda ta gaji da irin masha'ar da suke tafkawa. Na ce ka rabu da ni haka nan, ko kanka ya taɓu ne? Ta tambaye shi. Kaina bai taɓu ba, kuma da kike zance na ce miki ai wannan kalmar taimakonki nake ba tare da mijinki uban gantali ya sani ba. Hakan shi ya ɓata mata rai, ta fatattake shi, ta ce kuma kada ya sake shigo mata gida. Fitarsa ke da wuya sai ta kifa kai ta fara kuka, domin ita ba za ta iya rayuwa ba sai da namiji. To gashi kuma mijinta bai damu da ita ba, idan kuma ta nemi ya sake ta to ta tona wa kanta asiri, domin babu sauran jin daɗi. Idan ta ci gaba da zama da mijinta a haka to tana cutarsa ne, dole ta nemi mafita. Wannan shi ya sa safiyar Litinin ta zo mata cikin wani mawuyacin halin tunani da irin waɗannan guntattakin tunani har ta isa gida. A daidai lokacin da wannan ke faruwa a can filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, jirgin Dubai ke ƙoƙarin sauka. Da yawa daga cikin fasinjojin da ke saukowa Larabawa ne da kuma baƙaƙen 'yan kasuwa miloniyoyi, daga cikinsu kuwa har da Alhaji Hamisu Jumare. Alhaji Hamisu Jumare dogo ne kakkaura, gare ƙeƙeƙen ƙato baƙi, amma fuskarsa tana da kyawun gani, kuma da yawa daga cikin mutane ba sa ganin baƙinsa saboda tarin nerorinsa. Alhaji Hamisu ya biyo jerin gwanon mutanen yana tunane-tunane, sau 4 kenan yana buga waya a gida domin ya sanar da Hajiya Zainab cewa ƙarfe 7:30 na dare za su sauka. Hakanan ya kira babban abokinsa Dr. Bashir, amma ga mamakinsa babu amsa. Mai yiwa ya wuce ya wace ta wuce ya wace ya watan nata na banza ta fita, ya ce cikin zuciyarsa. Mintuna 5 da saukowarsa wata ƙatuwar mansandi baƙa ta ja birki a gabansa kamar an jefo ta. Alhaji Hamisu ya dubi motar cikin mamaki, sannan ne to ƙofar motar ta buɗe, wani ɗan sanda ya fito ya sara masa, sannan kuma sai motar ta buɗe. Nan da nan fuskar Alhaji Hamisu ta washe da fara'a. A'a, Kwamishina Muhammad Sidiri, yau da kai kuma Allah ya fara haɗa ni daga shigowa ta ƙasar. Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Sidiri ya miƙa wa Alhaji Hamisu hannu suka gaisa, sannan ya ce, Alhajin Allah, kwana biyu rabonka da ƙasarmu. Wallahi kuwa kaga sai yanzu Allah ya dawo da ni, gashi ma ko tarɓata ba a zo ba, na buga wayar gidan har sau 5 babu amsa, kuma na kira Dr. Bashir shi ma haka, ban san me ke faruwa ba. Ab, to shigo mana sai mu kai ka gidan. Kwamishinan 'yan sanda ya dubi Alhaji Hamisu ya ce, a gaskiya lokaci ya yi da ya kamata a ce ka fara tafiye-tafiye da kyakkyawar matar nan taka. Kada fa ka bari mu yi maka fashi in baka nan. Mutanen biyu suka bushe da dariya. Alhaji Hamisu ya kai masa zungura ya ce, har yanzu dai kana nan da tsokanar nan taka, kamar zamanin makaranta. In banda abinka, wane ne zai yi min fashin Zainab ɗita bayan na san duk duniya ba ta da abin so da ya wuce ni? Mutanen biyu suka sake fashewa da dariya. A can gaban motar da suke ciki, baburan 'yan sanda ne kusan guda 6 suna ta faman kwarara gudu game da jiniya domin a samarwa kwamishinan su hanya. Kwamishina ya dubi Alhaji Hamis ya ce, kana da labarin wata mata da 'yan fashi suka kashe jiya? Na ga an buga a mujallu da jaridu. Alhaji Hamisu ya girgiza kai cikin jimami ya ce, kisa? Tab, wato Najeriya ma ta fara ɓaci da munanan ɗabi'un kashe-kashen al'ummar nan kamar a ƙasar Amurka. Wannan kenan. Dr. Bashir ya yi tagumi, fuskar suna ta faman naso kamar waina. Kusan sa'o'i 2 kenan suna ta tattaunawa tsakaninsu da likitocin. Daga ƙarshe dai suka yanke cewar za a rufe maganar, kada a sake ta fito fili, domin yin hakan zai ceto sunan asibitin daga sharrin 'yan jarida. Don kuwa ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce fitaccen asibiti kamar wannan a ce wai likita ya mance da almakashi a cikin majinyaci, kuma wai har hakan ta yi sanadiyar mutuwar majinyacin. Wasu daga cikin daktocin da ke gurin asirtaccen taron sun so a fito da maganar fili, musamman ma a ce an yi ikiyasin cewa Dr. Bashir ya yi wa majinyatan sama da 100 tiyata, a cikinsu kuma ba a taɓa samun wanda ya mutu yayin gudanar da aikin ba. Hakan ce da yawa daga cikin likitocin ke jin haushinsa saboda ganin nasibin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Sai wajen ƙarfe 6:30 na yamma, Dr. Bashir ya dawo gida wujiga-wujiga. Kai kana ganinsa ka san ya ji jiki. Dr. Bashir ya yi ajiyar zuciya sannan ya jingina bayansa a makarin kujera ya ƙura wa bango ido. Zainab ya ce a sanyaye, kai ka ce daman a ɗakinta yake zaune kusa da shi. Ba zan iya rabuwa da ke ki faɗa masa ba, dole na nemi mafita, ya ce da kansa. Kada ka sake na ƙara ganin mummunar fuskarsa a gidan nan, kuma sai na faɗa wa abokinka irin masha'ar da muke tafkawa idan ya dawo. Ya tuno baƙaƙen maganganun da ta yi ta jifan shi da su. Dr. Bashir ya sake tashi tsaye ya nufi tagar ɗakin ya leƙa waje, sannan ya dawo ya sa takalminsa cikin sauri ya nufi ƙofar gidan. Babu abin da zai hana shi ɗaukar mataki wallahi. Zuciyarsa tana saƙa masa cewa idan na yi wasa tona min asiri za ta yi. Kaga kenan ko dai ban mutu ba za ta ɓata min aikina na ƙwararren likita, gwara in je in baiwa zuciyata magani. Dr. Bashir ne ke faɗin haka cikin zuciyarsa. Ya shiga motarsa ƙirar Honda cikin gaggawa ya nufi gidan Hajiya Zainab a lokacin ƙarfe 7:30 na yamma. Ya ƙudurta a ransa cewa dole ne ma ya shawo kanta ko ta halin ƙaƙa, domin idan har ya kasa shawo kanta to shi rayuwarsa ba ta da wani amfani, tunda har ya kashe rai guda sakamakon abin da take shirin ƙullawa tsakaninsa da abokinsa. To wa ya san me gobe za ta haifar? To, masu sauraro, da fatan za ku yi min afuwa mu kasance a shiri na gaba.
Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu hankali. Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu hankali.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na cuci kaina. Kashi na 1. Labarin ya fara da cewa Hajiya Zainab Jumare bata ji daɗin irin yanayin da aka tashi da shi ba a ranar Litinin ɗin saboda dalilai guda biyu. Na farko, babu abin da ta tsana a rayuwarta irin tuƙi cikin ruwa, musamman ma idan aka ce ruwan saman bai tsagaita ba. Na biyu kuma, hargitsin da ya shiga tsakaninta da masoyinta na ɓoye, Dr. Bashir. Hakika ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba lokacin da saɓanin ya faru.
Dr. Bashir likita ne a asibitin Hamdala Memorial Hospital. Tun sa'ar da ya gama karatunsa sai ya fara tunanin buɗe asibiti tashi na kansa. Yau shekaru 4 kenan da buɗe asibitin. Tun da yake bai taɓa ganin mace mai kyawun halitta kamar Zainab ba, ba kuma kyawunta ba ne kawai ke ruɗa shi ba, akwai wani abu daban da ke jikinta wanda kullum yake hana shi barci. Da zarar ya rufe idanunsa sai ya ga fuskarta tana yi masa murmushi. Don haka tun sa'ar da ya ƙyalla idanunsa sai ya tattara maitarsa gaba ɗaya ɗora a kanta. To amma sa'ar da ya ji abokinsa Alhaji Hamisu Jumare shi ne zai aure ta, sai duk maitarsa ta narke a cikinsa, ya fitar da rai. Sai dai kuma duk sa'ar da ta kawo ziyara asibitin nasa, to shi ne ke kan gaba yana tambayar ta abin da yake damunta, sannan kuma idanuwansa a kanta kamar maye. Alhaji Hamisu Jumare shi ne mijin kyakkyawar matar, kuma shi ne babban abokin Dr. Bashir. Ko kusa Alhaji Hamisu bai damu da zama a gida Najeriya ba, manyan yawon harkokinsa ya fi yinsa a ƙasashen ƙetare, sai ya yi wata 6 yana zazzaga ƙasashen duniya kamar wani tauraron ɗan adam. Mutum ne da kullum yake cikin aiki, babu hutu kamar zuciya, ya fi damuwa da kuɗi fiye da komai a rayuwarsa. Mutum ne na kusa da shi kan yi mamakin abin da ke sa shi barin wannan zuƙeƙiyar mata Zainab ya yi tafiyarsa, ba zai ko da waiwaye ta ba sai bayan wata 6 ko ma fiye. Zainab ta daɗe da gajiya da irin wannan halaye na mijinta. Bai kyautu ba abin da yake yi, ka tafi ka bar ni gida, baka ko tunanin haƙƙina a kanka, ka tuna fa so da ƙauna ce ta sa ka aure ni, amma dubi shekara 2 kawai da auren ka yi fatali da ni kamar ma ni ba matarka ba ce. Ta ce da shi wata rana suna zaune, kada ki damu Zainab, ni mata ba su fiye damuna ba, kuma ma in banda abinki menene na damun kanki na rashin zamana? Ga kuɗi nan ki yi abin da kika ga dama, ki shaƙata abinki, ga kuma abokina nan Dr. Bashir zai kula da duk wata damuwarki. Ki rinƙa zuwa asibitinsa idan wata matsala ta taso, ba ni da kamar sa. Ya dafa kafaɗar ta ya ce, haba Zainab, me na damun kanki ne? Tun daga ranar ta daina yi masa zance, to sai dai shaiɗan ya yi halinsa. Bata daɗe da fara zuwa asibitin ba sai ta haɗu da Bashir. Nan da nan sha'awa da ƙaunarta ta lulluɓe zuciyarsa, ita ma sai ta ga babu wanda take sha'awar ya zo kusa da ita in ba Bashir ba. Don haka sai ta fara gayyatarsa zuwa gidanta ta hanyar ya rinƙa kawo mata wasu magunguna. Da farko ta so ta ƙi aminta da shi, amma daga baya sai ta ga abin da ya fi kamata ita ma ta saki jikinta da shi kawai. Yau kusan shekaru 4 kenan da ƙulla masha'ar da Zainab. Sau da yawa ma a gidan yake kwana. Yau wata 5 kenan da tafiyar Alhaji Hamisu Jumare, ba kuma shi da niyyar dawowa a daren Litinin ɗin ne. To suka samu rashin fahimta tsakanin Dr. Bashir da Zainab, saboda ta gaji da irin masha'ar da suke tafkawa. Na ce ka rabu da ni haka nan, ko kanka ya taɓu ne? Ta tambaye shi. Kaina bai taɓu ba, kuma da kike zance na ce miki ai wannan kalmar taimakonki nake ba tare da mijinki uban gantali ya sani ba. Hakan shi ya bata mata rai, ta fatattake shi, ta ce kuma kada ya sake shigo mata gida. Fitarsa ke da wuya sai ta kifa kai ta fara kuka, domin ita ba za ta iya rayuwa ba sai da namiji. To gashi kuma mijinta bai damu da ita ba, idan kuma ta nemi ya sake ta, to ta tona wa kanta asiri domin babu sauran jin daɗi. Idan ta ci gaba da zama da mijinta a haka, to tana cutarsa ne, dole ta nemi mafita. Wannan shi ya sa safiyar Litinin ta zo mata cikin wani mawuyacin halin tunani da irin waɗannan guntattakin tunani har ta isa gida. A daidai lokacin da wannan ke faruwa a can filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, jirgin Dubai ke ƙoƙarin sauka. Da yawa daga cikin fasinjojin da ke saukowa Larabawa ne da kuma baƙaƙen 'yan kasuwa miloniyoyi daga cikinsu kuwa har da Alhaji Hamisu Jumare. Alhaji Hamisu Jumare dogo ne kakkaura, garash ƙeƙeƙen ƙato baƙi, amma fuskarsa tana da kyawun gani, kuma da yawa daga cikin mutane ba sa ganin baƙinsa saboda tarin nerorinsa. Alhaji Hamisu ya biyo jerin gwanon mutanen yana tunane-tunane sau 4 kenan yana buga waya a gida domin ya sanar da Hajiya Zainab cewa ƙarfe 7:30 na dare za su sauka.
Haka nan ya kira babban abokinsa Dr. Bashir, amma ga mamakinsa babu amsa. Mai yiwa ya wuce ya wace ta wuce ya wace ya watan nata na banza ta fita, ya ce cikin zuciyarsa. Mintuna 5 da sakowarsa wata ƙatuwar mansandi baƙa ta ja birki a gabansa kamar an jefo ta. Alhaji Hamisu ya dubi motar cikin mamaki, sannan ne to ƙofar motar ta buɗe, wani ɗan sanda ya fito ya sara masa, sannan kuma sai motar ta buɗe nan da nan fuskar Alhaji Hamisu ta washe da fara'a. A'a, Kwamishina Muhammad Sidiri, yau da kai kuma Allah ya fara haɗa ni daga shigowa ta ƙasar. Kwamishinan 'yan sanda Muhammad Sidiri ya miƙa wa Alhaji Hamisu hannu suka gaisa, sannan ya ce, Alhajin Allah, kwana biyu rabonka da ƙasarmu. Wallahi kuwa kaga sai yanzu Allah ya dawo da ni, gashi ma ko tarɓata ba a zo ba, na buga wayar gidan har sau 5 babu amsa, kuma na kira Dr. Bashir shi ma haka, ban san me ke faruwa ba. Ab, to shigo mana sai mu kai ka gidan. Kwamishinan 'yan sanda ya dubi Alhaji Hamisu ya ce, a gaskiya lokaci ya yi da ya kamata a ce ka fara tafiye-tafiye da kyakkyawar matar nan taka. Kada fa ka bari mu yi maka fashi in baka nan. Mutanen biyu suka bushe da dariya. Alhaji Hamisu ya kai masa zungura ya ce, har yanzu dai kana nan da tsokanar nan taka, kamar zamanin makaranta. In banda abinka, wane ne zai yi min fashin Zainab ɗita bayan na san duk duniya ba ta da abin so da ya wuce ni? Mutanen biyu suka sake fashewa da dariya. A can gaban motar da suke ciki, baburan 'yan sanda ne kusan guda 6 suna ta faman kwarara gudu game da jiniya domin a samarwa kwamishinan su hanya. Kwamishina ya dubi Alhaji Hamis ya ce, kana da labarin wata mata da 'yan fashi suka kashe jiya? Na ga an buga a mujallu da jaridu. Alhaji Hamisu ya girgiza kai cikin jimami ya ce, kisa? Tab, wato Najeriya ma ta fara ɓaci da munanan ɗabi'un kashe-kashen al'ummar nan kamar a ƙasar Amurka. Wannan kenan. Dr. Bashir ya yi tagumi, fuskar suna ta faman naso kamar waina. Kusan sa'o'i 2 kenan suna ta tattaunawa tsakaninsu da likitocin. Daga ƙarshe dai suka yanke cewar za a rufe maganar, kada a sake ta fito fili, domin yin hakan zai ceto sunan asibitin daga sharrin 'yan jarida. Don kuwa ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce fitaccen asibiti kamar wannan a ce wai likita ya mance da almakashi a cikin majinyaci, kuma wai har hakan ta yi sanadiyar mutuwar majinyacin. Wasu daga cikin daktocin da ke gurin asirtaccen taron sun so a fito da maganar fili, musamman ma a ce an yi ikiyasin cewa Dr. Bashir ya yi wa majinyatan sama da 100 tiyata a cikinsu, kuma ba a taɓa samun wanda ya mutu yayin gudanar da aikin ba. Hakan ce da yawa daga cikin likitocin ke jin haushinsa saboda ganin nasibin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Sai wajen ƙarfe 6:30 na yamma, Dr. Bashir ya dawo gida wujiga-wujiga. Kai kana ganinsa ka san ya ji jiki. Dr. Bashir ya yi ajiyar zuciya sannan ya jingina bayansa a makarin kujera ya ƙura wa bango ido. Zainab ya ce a sanyaye, kai ka ce daman a ɗakinta yake zaune kusa da shi. Ba zan iya rabuwa da ke ki faɗa masa ba, dole na nemi mafita, ya ce da kansa. Kada ka sake na ƙara ganin mummunar fuskarsa a gidan nan, kuma sai na faɗa wa abokinka irin masha'ar da muke tafkawa idan ya dawo. Ya tuno baƙaƙen maganganun da ta yi ta jifan shi da su. Dr. Bashir ya sake tashi tsaye ya nufi tagar ɗakin ya leƙa waje, sannan ya dawo ya sa takalminsa cikin sauri ya nufi ƙofar gidan. Babu abin da zai hana shi ɗaukar mataki wallahi. Zuciyarsa tana saƙa masa cewa idan na yi wasa tona min asiri za ta yi. Kaga kenan ko dai ban mutu ba za ta ɓata min aikina na ƙwararren likita, gwara in je in baiwa zuciyata magani. Dr. Bashir nake faɗin haka cikin zuciyarsa. Ya shiga motarsa ƙirar Honda cikin gaggawa ya nufi gidan Hajiya Zainab a lokacin ƙarfe 7:30 na yamma. Ya ƙudurta a ransa cewa dole ne ma ya shawo kanta ko ta halin ƙaƙa, domin idan har ya kasa shawo kanta to shi rayuwarsa ba ta da wani amfani, tunda har ya kashe rai guda sakamakon abin da take shirin ƙullawa tsakaninsa da abokinsa. To wa ya san me gobe za ta haifar? To, masu sauraro, da fatan za ku yi min afuwa mu kasance a shiri na gaba.
Ku danna subscribe. Bayan haka, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu hankali.